To yadda dai aka kai ƙololuwan bikin shagulgulan al'adun gargajiya a birnin Bonn na tarayyar Jamus kenan. Bayan shafe kwanaki ana gudanar da shagulgulan bikin mai tsohon tarihi a Jamus. Ana dai shafa aƙalla kwanaki 6, lokaci da ake amfani da wannan biki a ƙarfafa zumunci da haɗa kan al'umma, a cewar Kim, wani ɗan Kenya da ke zaune a Jamus. Ya ce na jima a nan kuma idan ana maganan haɗin kan al'umma, ina ganin Carnival yana taka muhimmiyar rawa. A wannan lokacin ba ka iya gane baƙo da ɗan ƙasa, kowa na nishaɗi ana mu'amala tare. Bisa al'ada dai ana gudanar da bikin ne kafin azumin da mabiya addinin Krista ke gudanarwa da zummar baiwa jama'a damar ci da kuma shan duk abin da suka ga dama da nishaɗi kafin a soma ibada. Shagulgulan sun haɗa da jerin gwanon manyan motoci inda ake raye-raye da waƙe-waƙe da ruwan alawa tare da wasanni iri-iri. Duk da girman bikin da yanda ya shahara, ba kowa ke shiga ciki ba, da dama sun fi son su kasance 'yan kallo. A cewar Azu, wani ɗan ƙasar Senegal. Ya ce ina girmama wannan al'ada, amma gaskiya ba na shiga cikinta domin ba al'adarmu ba ce, sai dai ina jin daɗin ganin yadda ake nishaɗi da barkwanci da irin shigan da mutane suke yi yana faranta min rai. Bikin Carnival ya ci gaba da bunƙasa da kuma jan hankalin mutane daga ciki da ma wajen Jamus.